Ya ce kamar yadda wasu suke cewa annabi ya san gaibu, abin da ya ce na ifki na qadiyya Nana na Aisha yana ƙara tabbatar da cewa annabi bai san gaibu ba kenan. Ha, annabi kan mana bai san gaibu ba, shine zance mafi inganci. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'a, haka annabi ya ce ko, walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani as-su. Ko qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. To irin ayyana duk su shi mai hankali mai abun nan ba. Annabi bai san gaibu ba, eh bai san gaibu ba. Ko duk abun da Allah ta'ala ya ga damar ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abun ya tashi daga maganan gaibu, sai annabi Allah ya sanar da shi. Wannan kuma mu'jiza ce da daraja irin tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha, yanzu abubuwan da za su faru duka da Allah ya ba mu labarin su, ai gaibiyar sunan su. Imani da su shine cikar imani. Akwai wanda ya ga wuta a nan ne cikin mu? Akwai wanda ya ga aljanna kiri da musu? Akwai wanda ya ga abin da ke faruwa cikin kabari bai mutu ba? Duk gaibiyat ne, amma ka yadda da su me yana daga cikin cikan imani. Ka yadda da tashin kiyama, ko yana daga cikin arkanul iman, yarda da yawmul akhir, yarda da tashin kiyama. Mun fahimta? Ka yarda da shi, gashi babu shi, amma musulmi saboda imani sai ka yarda da shi. Qur'ani ya labarta, magana ta kare. A taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama duk abun da kaga ya faɗi Allah ne ya sanar da shi. Shi yasa Allah ya nuna mana matsayin manzon Allah ko matsayin maganar sa, la yantiqu anil hawa'i, shi bai maganar son zuciya sallallahu alaihi wasallam. Kuma lalle annabi sallallahu alaihi wasallama, ha, yanzu ba ga hadisin Jibrilu ba. Jibrilu ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam, yana yi wa annabi tambayoyi yana bashi amsa, yana yi masa tambayoyi yana bashi amsa. Amma da ya zo tambaya da ya ce masa akbirni anis sa'a, ba ni labarin tashin kiyama yaushe za ta zo. Mun fahimta? A wace shekara, a wani wata, a wani mako, a wace rana, a wani date? Manzon Allah ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sani ba, ma'ana da na sani to da kai ma da ka sani. Da ka ni da kai duk ba mu san yaushe kiyama za ta tsaya ba. Allah kaɗai ya san wannan. Mun fahimta? Allah kaɗai ya san wannan. Da haka maganan gaibu ƙoƙarin mantiki ne da ake yi a cusa maka, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, ko a ce maka kuma in kace annabi bai san gaibu ba kamar baka girmama shi ba. Wannan duka wasa da hankula ne. Mu dai ga abun da Qur'ani ya ce, ba yadda za a yi ku Qur'ani ya ce ka tsaya ka sake wai ka riƙe cewan wani ko. Allah ya ƙara tabbatar da mu kan daidai. Na'am.